نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallaci mai albarka na masallacin Babu Makka, Allah ya gafarta masa, a wannan anguwar mai albarka ta Lazare, domin ci gaba da karatun wannan littafin namu mai albarka na Sunan Abi Dawud. Wannan shine darasi na 53. Yau muna 25 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. A kahin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine yajri al-qada'u wa fihi al-khairu nafilatun limu'minin wathiqin billahi la lahi in ja'ahu farahun aw nabahu tarahun fil halatayn yaqulu alhamdulillah. Malam ya ce kaddara tana gudana ga mutum, kuma a cikin kaddara akwai ƙari na alkhairi, amma ga mutunan da ya yi imani da Allah, ga mutunan da ya yarda da Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda yake mai wasa ba. Sai ce in abun farin ciki ya same sa ko kuma abun baƙin ciki ya same sa, a kowanne halin da yana cewa alhamdulillahi. Yana ishara ga abin da manzon Allah ya karantar da mu, in alkhairi ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, in sharri ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Dan haka mumuni shi kowanne hali ya samu kanshi yana cewa alhamdulillahi. Munasabar ka wannan baitin shine a kwanakin baya kun ga Allah ya jarabce mu da rusa masallacin mu da aka yi, sai muka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Yanzu kuma a yau sai Allah ya albarkace mu da sabon masallaci da aka buɗa, shi kuma sai muka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan shine ma'anan in ja'ahu farahun aw nabahu farahun aw nabahu tarahun fil halatayn yaqulu alhamdulillah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara muna imani da ƙaddara da yarda da abin da Allah ya hukunta muna. ‘Yan uwa, idan ba manta ba, a yau za mu tashi babul ijabati. Babul ijabati ayyatu sa'atin hiya fi yawmil juma'a. Babu mai bayani akan lokacin nan da aka bayyana cewa Allah yana karɓan ibadu, to a wani lokaci ne? Lokacin nan da aka ce a ranar Juma'a akwai wanda duk wanda ya daidai da yana addu'a Allah zai karɓa masa, to wanne lokaci ne ake samun wannan lokacin? Shine ma'anan wannan babin. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Salih haddathana ibn Wahb akhbarani Amr ya'ni ibn al-Harith anna al-Julah mawla Abd al-Aziz haddathahu. Al-Julah maulan Abdul Aziz ya bashi labari anna Aba Salama, akan cewa Abu Salama ya'ni ibn Abdurrahman haddathahu an Jabir ibn Abdullah, ya bashi labari daga Jabir dan Abdullahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, shi ma ya karbo daga manzon Allah akan cewa manzon Allah ya ce yawmul jumu'ati 12, ini na juma'a yana da awa 12, shine ma'anan yuridu sa'a, yana nufin yana da awa 12. La yujadu muslimun yas'alu Allah azza wa jalla shay'an, ba za a taɓa samun wani musulmi ba wanda zai riƙa roƙon Allah wani abu a daidai wannan lokacin, Illa atahu Allahu azza wa jalla, face Allah mabuwayi maɗaukaki ya bashi wannan abin da yake roƙo. Faltamisuha akhir sa'atin ba'da al-asr, dan haka ku nemi wannan lokacin, ku nemi wannan damar a lokaci na ƙarshe na bayan la'asar. Malaki haddathana Ahmad ibn Salih haddathana ibn Wahb akhbarani Makhrama يعني ابن بكير عن أبيه عن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري قال قال لي عبد الله بن عمر. إتي عبد الله بن عمر ياتي مني أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shin ka ji ma'aifinka yana ba da labari daga manzon Allah fi sha'nil jumu'ati, dangane da al'amarin juma'a? Ya'ani yana nuhin as-sa'a, yana nuhin wannan lokacin da aka ce akwai karɓar addu'a a cikinsa. Qala, ya ce qultu, sai nace na'am, eh, sami'tuhu, na ji sa, yaqulu, yana cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa hiya ma baina an yajlisa al-imam, wannan lokacin shine tsakanin zaman limami ila an tuqda as-salah, har zuwa lokacin da za a kare sallah. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce ya'ni alal minbar, yana nufin zaman liman akan minbari. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne. A taƙaice wannan hadisan guda biyu suna nuna muna a ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda idan mutum ya yi daidai da wannan lokacin yana bautar Allah Maɗaukakin sarki, yana ibada, ya roƙi Allah duk abin da yake so Allah zai basa. To sai hadisi na farko ya nuna mana cewa shi wannan lokacin ana samun sa ne bayan sallar la'asar, kuma bayan sallar la'asar kin ma lokaci na ƙarshe, sai ya nuna gab da mi, gab da magariba, kusa ga magariba ake samun wannan lokacin. Hadisi na biyu shi kuma bai inganta ba, kenan ba za a yi aiki da shi ba, musamman idan aka jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaicen wa masu girma, yana da kyau kowannen mu yi ƙoƙarin ganin kamin dai Allah ya ɗauki rayuwarsa ya nemi irin wannan lokacin da Allah ya faɗi, da manzon Allah ya faɗi, ma'ana lokacin da mutum zai yi addu'a da zamanto karɓaɓɓa. Abin da zai samo maka da wannan kuma shine kai ƙoƙari dai a ce wata rana bayan sallar la'asar ka zamna baka hita masallaci ba har sai magariba. Idan kai haka to wannan tabbata ma ne zaka samu lokacin ko ba zaka samu ba? Tabbat zaka samu. Amma na san ba kowace buƙata bace za a ma irin wannan zama ko? Sai misali irin wanda ke son aure kuma ta cije. Irin wannan in ma da daga asuba zuwa magariba aka ce ayi, to ina tsammani zai yi. A taƙaice dai wannan shine. Malai ce babu fadlil jumu'ati, babu mai bayani akan falalar jumu'a. حدثنا مسدد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ دون دي أرولاه فأحسن الوضوء سيكوتة أرولاه ثم أتى الجمعة سنن سيزو جمعة فاستمع da ya zo juma'ar sai ya yi shiru, wa ansata, fastama'a sai ya saurara, wa ansata kuma ya yi shiru, ghufira lahu ma bainal jumu'ati ila al-jumu'a, za a gafarta masa zunubin da ya na tsakanin wannan juma'ar zuwa wata juma'a da ta wuce, wa ziyadatu thalathati ayyamin, da kuma ƙarin kwana uku. A nan akwai wasu masu fassarawa da cewa ƙarin kwana uku na rayuwa na shekaru ko kuma na shekarun mutum, wannan kuskure ne. Malumai da suka fassara wa ziyadu salasati ayyamin ana nuhin ƙarin kwana uku sai ya kasance al'asharatu bi alhasanatu bi ashri amsalha. Ana gane da kyau ko? Kenan da kuma ƙarin kwana uku kenan sai kwana 10, kenan da karkarar zunubi na kwana 10. Wa man massal hasa faqad laga, kuma dukkanin wanda ana huɗu ba ya riƙa wasa da ‘yan tsakuwa, faqad laga, to haƙiƙa yayi lagau. Abinda ake ce ma lagau shine wasar banza. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا عيسى حدثنا عبد الرحمن بن يزيد بن جابر قال حدثني عطاء الخراساني عن مولى امرأته أم عثمان قال سمعت علي رضي الله عنه ya ce na ji Ali Allah ya dada shi ala mimbaril Kufa, akan mimbari na garin Kufa, ya kulu yana cewa idza kana yawmul jumu'ati, idan ranar Juma'a ta kasance, ghadati shayatinu birayatiha, shedannu suna sabuko da tutocinsu, tuta drapo drapo, ilal aswaqi, zuwa kasuwannai, fayarmuna nasa bitarabithi aw tara aw raba'ithi, shakkar rawi ce, sai su riƙa jihuwar mutane da at-tarabis. Malamai suka ce at-tarabis kullu ma yu'awiqu al-insani an hajati, shine dukkanin abin da zai hana mutum yayi abin da ya dace. Kenan sai su riƙa jan hankalin mutane akan sallar Juma'a, shine abin da suke nihi. Wa yuthabbitunahum 'anil jumu'a, kuma suna yuthabbitunahum ay yu'akhirunahum, kuma suna jinkirtar da su game da Juma'a. Wa taghdul mala'ika, kun gani can shaidanu ke yin sabko ko? To su ma mala'iku suna yin sabko. Fa yajlisuna ala abwabil masjidi, su kuma sai su zamna akan kohohin masallaci. Hausawa suka ce kowanne tsuntsu kukan gidansu yake ko? Su shaidanu ina suke sabko su dai? Su tai kasuwa. Su kuma mala'iku na suke sabko su tai? Masallaci. Wannan shine kenan. Dama ya tabbata a hadisi a huɗu mun tayi ma mun karanta, ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Wurin da Allah ya hiso daga a cikin ƙasa shine masallaci, wurin da Allah ya hike kasuwa. Kenan su mala'iku su kuma sai su yi sabko su tsaya akan ƙohohin masallaci, fayaktubuna ar-rajula min sa'atin, sai su riƙa rubuta mutunan da ya zo a lokaci na farko, warrajula, su rubuta kuma wani mutum shi kuma min sa'ataini, daga lokaci na biyu. Ma'ana suna rubuta mutane wanda ya zo sa'a ta farko, lokaci na farko, da wanda ya zo lokaci na biyu. Haka za su yi ta rubutawa hatta ya khuruja Imamu, har sai liman ya hutu. Fa idza jalasa ar-rajulu, idan mutum ya zamna min sa'ataini, fa idza jalasa ar-rajulu majlisan, idan mutum ya zamna a wani wurin zama, ma'ana a masallaci, yastamkinu fihi min al-istima'i, ta yanda yana iya jin abin da liman yake faɗi na huɗu ba, wan nazar, kuma haka kuma yana kallon liman. Fa ansata, sai yayi shiru, wa lam yalgu, kuma bai yi lagawo ba, ma'ana bai yi wasa ba ko yasassan magana. Kana lahu kiflani min ajrin, zai kasance yana da rabo biyu na lada. Amma sai ya yi mi, sai ya zamna kusa da inda zai riƙa mi jin huɗu ba ko? Ana gane da kyau ko? Bayan shi kuma yana mi, yana kallo. A wannan hadisin akwai wani ishara ta malaman tarbiyya. Malaman tarbiyya suka ce shi a wajen neman ilimi, a duk lokacin da alhawas suka yi yawa, a duk lokacin da ilimi ya yi shiga, ma'ana duk lokacin da ya kasance a wajen karatu kana kallo kuma kana saurare, to karatu ya yi shiga hiye da wanda shi me yake yi, saurare kawai yake yi, hiye da kuma wanda shi kuma kawai me yake yi, kallo yake. Shi mai kallo ma shi anya ma ana sashi a cikin tsari. Misali kurma in ya zo ya zamna, ko da yake tana iya wa wani alama da za a iya ya gane. A taƙaice dai karatu wanda ya yi shiga shine karatun da kana kallo kuma sannan kana me, kana ji. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun zo a majalisin manzon Allah, kowanne ƙoƙarin yake samu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan saboda su samu falala ta kallo da falala ta me, da falala ta saurare. Mu ɗauki misalin karatun Alqur'ani. Karatun Alqur'ani haka ma, wanda ya ɗauki Alqur'ani yana kallo yana karantawa, amma idan tilawa ne, ana gane da kyau ko? Da kuma wanda shi kuma zamna ya ga kai yana taratatawa, to wanda ya ɗauki Ƙur'ani yana kallo ya yi lada akan wanda shi ga kallo ga kai yake karantawa. Sai a wajen ƙiyamun laili. Dan me yasa? Dan shi mai kallo mambur nawa ke aiki? A gaɓoɓi nawa ke aiki? Biyu kawai. Idanu na aiki.
Aha, uku ko? Da mi to ku gaya min su. Ido, baki, hannuwa, jazakumullah hannuwan da nake so su. Ai Qur'anin ba can gehe za ka maida shi ba ko in ba yanzu da zamani ya zo mu da mutum ya aza tablet bai riƙe Qur'ani ba yana kallo. Kenan wannan shine a taƙaice dai wannan wata latifa ce ta malaman tarbiyya. Duk yanda za ka yi a wajen karatu kai ƙoƙari ka samu abubuwan guda biyu su haɗu, falalar za ta yi yawa. Na'am. Malam ya ce fa inna a wa jalasa, idan yayi nisa ma'ana ya sha baya daga liman, wa jalasa ya zamna haythu la yasma'u, a inda baya ji, fa ansata sai yayi shiru, wa lam yalgu bai yi kuma lagawu ba, ma'ana bai yi yasassar magana ba ko wasa, kana lahu kiflun min ajrin, to zai kasance yana da rabo guda na lada. Kun san dan me yasa yake da rabo na lada? Dan saboda shi a nan kun ga ai dai baya shi ko, amma kuma bai takura ba, ma'ana bai hana masu yi su shi ba, ya koma can baya saurare amma kuma bai yi mi ba, bai yi wasa ba. Kenan rishin wannan wasar da yi ta yaba wasu daman su saurara sai aka bashi lada tunda bai takura ma mutane ba. Sai ya ce wa in jalasa majlisan, amma idan ya zamna wani wuri, yastamkinu fihi min al-istima'i, wanda yana iya ya ji wan nazar kuma ya gani, falaga amma kuma sai yayi wasa, walam yunsit bai yi shiru ba, kana lahu kiflun min wizrin, to zai kasance yana da rabo guda na zunubi. Wa man qala yawmal jumu'ati li sahibihi sah, duk wanda ya ce ma dan uwansa a ranar juma'a sah, wannan ismul me yake suna ismul fi'il ne, ai ansit ismu fi'il al-amr, ansit ishru, an gane ko? Faqad laga, to shi ma yayi lagau. Ina wannan shi ake ce ma a wajen bidar kiba a tono rama. Kana ce ma wani yayi shiru, kai kana ganin alkhairi ne kake, baka ma san kai ma sharri kake yi ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ko da kaga wannan magana ko magana ka kai mishi, amma kana iya kai mishi ishara ta yayi shiru, misali yaro haka. Wa man laga fa laysa lahu fi jum'atihi tilka shay'un, wanda kuma yayi lagau baya da komai a cikin juma'an nan tasa. Summa yaqulu fi akhir zalika, sannan sai Ali ya ce a ƙarshen wannan, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu zalika, na ji manzon Allah yana faɗin haka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Walid ibn Muslim, Walid ibn Muslim ya rawaito wannan hadisin an Ibn Jabir, daga Ibn Jabir. Qala ya ce bir raba'isi, wa qala shi a riwayar sai ya ce bir raba'is maimakon bitarabib. Wa qala maula imra'atihi Ummi Uthman ibn Ata'in, kuma shi maulan matarsa ya ce Ummu Uthman bin Ata. A taƙaice wannan hadisin bai inganta ba, amma akwai wasu ɓangarurruka nashi wanda suka inganta a cikin hadisai sahihai. Daga cikin su ka ce ma wani ma yayi shiru, akwai hadisin da ya tabbata akan haka. Ko da wani na magana kada ka ce mishi yayi shiru, shi ma in kai haka kai ma kayi laifi. Wannan dai abin da yake nuna mana ƴan uwa, yana daga cikin falalar juma'a shine idan mutum yayi shiru zai samu juma'a, idan kuma yayi magana zai iya rasa juma'arsa ko ya rasa yawa daga cikin ladarsa. Ashe abin da yake nuna mana daga cikin babban abin da ake so a ranar juma'a shine yin shiru da sauraron limami. Mala ya ce babu tashdidi fi tarkil juma'a, babu mai bayani game da tsanantawar da aka yi game da barin juma'a. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن محمد بن عمرو قال حدثني عبيدة بن سفيان الحضرمي عن أبي الجعد الضمري وكانت له صحبة. شي أبو جعد كنا الضمري ya kasance yana da sahabbanci, ma'ana yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana daga cikin sahabbai wanda ba su shahara ba. Wannan alkuniyar sace Abu Ja'ad, amma sunan shi na gaskiya malamai sun yi saɓani, wasu suka ce sunan shi Jundab, wasu kuma suka ce sunan shi Adra. An gane da kyau ko? Jundab ko kuma Adra. Ina wannan sunayen sun ana iya a sanya ma yaro su.
Masu buƙatar sabin sunaye, ga wani suna Jundab, shi wannan ba ma sahabi guda ke da wannan sunan ba. Misalin Abu Zar sunan shi kenan. Da kuma Adra, kana iya ka sa ma ɗanka Adra, sunan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sahabin nan da ake ce ma Adra ko Abul Ja'ad ya ce manzon Allah ya ce man taraka talata juma'in, duk wanda ya bar juma'a guda uku tahawunan dan saboda sakaci, shine tahawunan biha, dan saboda sakaci da ita, taba Allahu ala qalbihi, to Allah zai liƙe zuciyarsa. Duk wanda dalilin sakaci juma'a guda uku suka kubuce masa, to Allah zai liƙe zuciyarsa. Idan kuma Allah ya liƙe zuciyarka, ka shiga uku. Domin Allah ya liƙe zuciyarka yana nuna ya yi hushi da kai ne. Kuma in Allah ya liƙe zuciyarka shine za ka ga ga wa'azi ana maka, amma ya shiga ta nan ya huta ta ina, ya huta ta can. Shine munafukai da Allah ya hushi da su sai ya ce taba Allahu ala qulubihim, ko kuma khatama Allahu ala qulubihim. Da Allah ya hushi da su sai ya liƙe zukatansu. Yana daga cikin abin da yake jayo Allah ya liƙe zuciyar mutum shine al-israru ala dhanb, tabbatuwa akan wani zunubi wanda ka san zunubi ne, ka san laihi ne kake yi, kayi ka tuba, kayi ka tuba, kayi ka tuba. Irin wannan abin yana fusata Allah madaukakin sarki. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice dai kenan wa masu girma, wasa da juma'a yana jayo Allah ya liƙe zuciyar mutum, zuciyar mutum ta ƙeƙashe, ko yana so ma ya zama mutumin kirki ya kasa shiriwa. Wallahi ko wannan ita ce ukuba mafi girma da Allah zai yi maka a duniya, ya hana maka shiriwa ko kana so ka shiryu. Zaka iya kaga wani mutum yana ta ta'addancin sa, yana ta abin da yake so, kuma Allah ya ƙyale sa. Hasali ma ni'ima baka nuna masa ni'imar komai. Ku kuna ganin kamar ya ci bulus, alhali azabar da Allah ya masa kawai ita ce hana shi shiryuwa da yi. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Allah ka shiryar da mu, ka nisantar da mu daga ƙeƙashin zuciya. Mala ya ce babu kaffarati man tarakaha, babu mai bayani akan kafarar wanda ya bar juma'a. Ma'ana mutum ne juma'a ta kukuce masa, to me yake akan sa na kaffara? Shine abin da ake nihi. حدثنا الحسن بن علي حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا همام حدثنا قتادة عن القدامة بن وبرة العجيفي عن سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ترك الجمعة من غير عذر, duk wanda ya bar juma'a ba tare da wani uzuri ba, falyatasaddaq bi dinarin, to yayi sadaka da dinari ɗaya. Fa in lam yajid fa bi nisfi dinarin, idan kuma bai samu dinari ba to yayi da rabin dinari. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa hakaza rawahu Khalid ibn Qais, wannan hadisin haka Qais Khalid bin Qais ya rawaito sa, wa khalafahu fil isnadi wa waqafahu fil matni, ya saba masa a wajen isnadin amma ya yi daidai da shi a wajen matani. Gundarin hadisin dukkanin ma'anansu guda a riwayar tasu kowanne, sai dai hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. La amala, la amala, me yake da suna, la yu'malu bihi. حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا محمد بن يزيد وإسحاق بن يوسف عن أيوب أبي العلاء عن قتادة عن قدامة بن وبرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فاتته الجمعة, duk wanda juma'a ta kukuce masa, min ghairi uzrin, ba tare da wani uzuri ba, falyatasaddaq bi dirhamin, to yayi sadaka da dirhami ɗaya, aw nisfi dirhamin, ko kuma rabin dirhami, aw sa'ihan, aw sa'ihin tatin, ko kuma sa'i na alkama. An gane ko? Aw nisfi sa'in, ko kuma rabin sa'i. قال أبو داود، أبو داود رواه سعيد بن بشير عن قتادة هكذا، إلا أنه قال سيدياتي مدا أو نصف مد. شيء رواية ستي واي مدي كورب مدي.
Wa qala an Samura, kuma shi a riwaya sai cewa yayi daga Samura maimakon an Qudama. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce sami'tu Ahmad bin Hanbal yus'alu an ikhtilafi hadha al-hadith. Yace na ji Ahmad bin Hanbal ana tambayar sa game da sabanin da aka samu a cikin wannan hadisin na cewa sa'i ko muddu. Faqala Hammamun, sai Hammamu ya ce, faqala Hammamun indi ahfazu min Ayyuba. Sai Ahmad ya ce riwayar Hammad ita ta hi zamantowa mafi harda, ma'ana Hammam ya hi ƙwarin harda a wajen wannan hadisin min Ayyub hiya da Ayyub, yana nuhin riwaya ta farko. Ya'ni Abul Ala, yana nuhin me yake da suna Ayyub Abul Ala. A taƙaice dai wannan hadisan gaba ɗayan su busu inganta ba. Idan juma'a ta kukuce ma mutum da larura, babu wata kaffara a kansa. Ana gane da kyau ko? Abun da yake a kansa shine ya yawaita istighfari, ya kuma yi aikin alkhairi, domin babbar asara ce a ce ka rasa me? A ce ka rasa sallar juma'a. Abun da ake yi sau ɗai ga sati a ce ka rasa ta, tabbas ba ƙaramar asara ba ce. To idan ka rasa juma'a, kai ƙoƙarin yawaita aikin alkhairi, imma yawan nafila ko yawan sadaka da niyyar ka riski waccan ladar da ta kubuce maka. Allah ya ce aqimis salata. Wani sahabi da ya sabo ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan aya ta sabko tana nuna masa ya je yayi sallah ta nafila, domin innal hasanat yuthibna sayyi'at, domin kyaukyawan aiki yana tahiyar da me? Yana tahiyar da mummuna. Bayan wannan kuma idan mutum ya rasa juma'a, me ke a kansa? Bayan istighfari me ke a kansa? Sallar azhar. Ina ita juma'a matsalar ta ba a me? Ba a ramkonta. Ana gane da kyau ko? Matsalar ta ita ba a ramkonta. In ta kubuce maka shikenan. Idza saqata al-aslu yusaru ila al-badl. Ran juma'a asali shine ayi juma'a. Idan aka rasa juma'a sai ayi al-badlu. Menene al-badlu? Ita ce sallar azhar. Shi yasa lokacin corona da aka yi ta me yake da suna sa'in sa da mutane, wasu su shiga ƙuryar ɗaki su ce mu juma'a za mu yi. Ka shiga ƙuryar ɗaki ba ku wuce ku uku ba, ka riƙe takarda kana huɗu ba ka ce sallar juma'a kuke yi. Ana gane da kyau ko? Kai ni akwai ma wanda suka ce min, malam muna da wani kare bi da a nan baya, malam ka zo ka riƙa ba mu sallah. Na ce wai shin ku san musulunci sauƙi ke gare sa ba? In babu juma'a me aka ce ayi? Azhar. Idza saqata al-aslu yusaru ila al-badl, idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. An rasa juma'a kenan sai ayi me? Sai ayi azhar. Da cewa aka yi an hana ku sallar gaba ɗaya, to a wannan lokacin sai ku ce mi? A wannan uban kuturu ma yayi kaɗan ko? Wannan shine kenan. A sha mu akai wai an ba uwar makaho kashi. Kenan ko ina sai mun je dan mu yi sallar nan, in mata kama mu shiga ƙarshen gado mu yi ta, sai mun me? Sai mun shiga ƙarshen gado mun yi ta. Amma tun daga wadda za a yi kenan sai a yi waccan ke a bar waccan. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Dama da kaga ana rikici kuma ana shan wahala addini, to matsalar ba a yi karatu ba ne. Shi addini kana ƙara karatu ne kana ƙara samun sauƙinsa. Inna dina yusrun, manzo Allah ya faɗi wannan. Addini sauƙi ke gare sa. Walan yasha da dina ahadun illa ghalabahu. Babu wanda zai tsananta ma kansa a addini face sai addinin ya rinjaye sa. Wannan shine kenan. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko yin daidai. Mala ya ce babu man tajibu alaihi aljumu'atu. Babu mai bayani akan wane ne juma'a ta wajibta a kansa. Ana gane da kyau ko? Wannan kenan sai nuna ashe akwai wanda juma'a a gare su ba mai bace, ba wajibi bace. To bari mu ga su wane ne. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Salih, haddathana ibn Wahb, akhbarani Amr عن عبيد الله بن أبي جعفر أن محمد بن جعفر حدثه عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت, للي عائشة تاتي, كان الناس ينتابون الجمعة, متاني sun kasance yantabuna aljumu'a ay yahduruna. Ana gane da kyau ko? Yahduruna aljumu'a, suna halartar jumu'a, min manazilihim, daga gidajensu, Wanda suke a cikin Madina, wa min al'awali, da kuma mutanen da suke ƙauyukan Madina, su ne ake ce ma al'awali. A hadisi da kaji an ce al'awali, musamman in ana zancen Madina ne, to ƙauyukan da suke kewaye da Madina ne ana ce musu awali, don saboda mafi yawancin su akan duwatsu suke, akan tudu suke. Ana gane da kyau ko? Malam ya kawo wannan hadisin dai ya nuna ashe har mutanen ƙauye, in dai akwai birnin da ana juma'a kusa da su, dole su zo birni su yi sallah. حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن محمد بن سعيد يعني الطائفي عن أبي سلمة بن نبيه عن عبد الله بن هارون عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah ya ce, الجمعة على كل من سمع النداء. Juma'a wajibi ce akan dukkanin wanda ya ji kiran sallah, bil istithna. Kenan duk wanda ya ji kiran sallah, juma'a mice ce akan sa? Wajibi ce. Qala Abu Dawud: rawa hadha al hadith jama'atun an Sufyana. Abu Dawud ya ce ya rawaito wannan hadisin, wanda suka rawaito wannan hadisin akwai wasu jama'a masu yawa daga malaman hadisi, an Sufyana, daga Sufyan, maksuran ala Abdullahi bin Amru, amma sun takaita maganar ga Abdullahi bin Amru, walam yarfa'uhu, busu ɗaukaka shi ba, ma'ana su busu ce manzon Allah ya ce ba, wa inna ma asnadahu Qabisatu, Qabisa shine ya ce manzon Allah ya ce. Kenan wannan hadisi riwaya bi ke gare sa. Akwai riwaya ta zo akan cewa manzon Allah ne ya faɗi maganar, akwai riwaya ta zo akan cewa Abdullahi bin Amru ne ya faɗi wannan maganar. Ana gane da kyau ko? Kenan a wajen ingancin hadisin malamai suka ce sahihun mawqufan wa da'ifun marfu'an. In an jingina sa zuwa ga manzon Allah bai inganta ba, amma in an jingina hadisin zuwa ga Abdullahi bin Amru ya inganta. Amma wannan hadisin yana daga cikin hadisan da malamai suke ce ma a me yake da suna al-marfu'u hukman, ma'ana hadisin da ba manzon Allah ne yayi magana ba, sahabi ne yayi magana, amma kuma yana da matsayin kawan manzon Allah ne yayi magana. Ana gane da kyau ko? Ka'idar kuma shine suke cewa a me yake da suna qawlu sahabi fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmun raf'i. Duk abin da sahabi ya faɗi, duk maganar da sahabi ya faɗi, in ya kasance irin magana ce wadda a asali ba wanda ya isa ya gayi ta in ba Allah da manzo ba, to kawar manzon Allah ne ya faɗi wannan magana. Domin an san sahabi ba zai faɗi abu ba sai wanda ya shi daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma kuma in abun da babu ra'ayi ne a cikinsa. Ana gane da kyau ko? A taƙaice dai duk wanda yake jin kiran sallah to dole ne ya zo juma'a. Ai wannan hadisin haka yake nuna ko? To anya ko alhadisu ala itlaqihi? Anya ko haka ne duk wanda yake jin sallah kiran sallah dole ne sai ya zo juma'a? Wannan shi zai kama ga wata ka'ida da suke cewa li kulli qa'idatin mustasnayat. Duk wata ka'ida in ka ji an ce kowa kaza, to in ka bincika sai ka samu akwai wanda ba su shiga, amma masu shigar sun yi yawa. Ana gane da kyau ko? Yanzu mata in suna jin kiran sallah dole sai sun zo juma'a? A kenan wa ake nihi? Maza ake nihi. Ana gane da kyau ko? Su mata ba dole ba ne su zo juma'a. A takaicen wa masu girma, wannan hadisin abin da ya sa malamai suka kawo shi don su nuna mun da cewa in dai har kana jin kiran sallah to juma'a dole ce a kanka. Ba ma juma'a ba, kowace sallah in kana jin kiran sallah dole sai ka me? Dole sai ka zo. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan hadisin malamai sun kawo sa ne don saboda akwai wanda a asali rishin jin kiran sallah zai iya bashi damar kada ya je masallaci.
AUX mode.
Misali wanda yake cikin balaguro,
Bluetooth mode.
rishin jin kiran sallah zai iya bashi damar ba sai ya je juma'a ba. To amma in kuma ya ji kiran sallah kuwa dole sai ya mi? Sai malamai suka ce wannan hadisin zai iya shafuwa shi, dole ya tsaya ya sallar juma'a. Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice duk namiji wajibi ne a gare sa ya halarta a sallar juma'a, sai da uzuri wanda za mu gani a nan ga. Akwai wata ka'ida da zan ba kuma zan kawo muku ita ne a cikin waƙe. Ana gane da kyau ko? In muka kawo a wani hadisi nan da zan yi ishara a kan shi.
Wanda in ka riƙe wannan ka'idar, to zaka san irin wa'inda ya halatta Juma'a ta mi ta kubuce musu. Ana gane da kyau ko? Mu je gaba. Mala ya ce babul jumu'ati fil yawmil matir. Babi mai bayani akan Juma'a a randa ake ruwan sama. Ma'ana in ana ruwan sama har dole ne sai an zo sallar Juma'a, ko kuma ana iya tsaya gida a yi. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا همام عن قتادة عن أبي المليح عن أبيه أن يوم حنين، يتي للي رانا ياكن حنين كان يوم مطر، يا كسنتي رانا تي ودى أكي روا ما سيوا. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم مناديه، sai manzon Allah ya umurci mai kiran sallah da ya ce anis salatu fil rihali, ya ce a yi sallah a masabki, ma'ana kowa ya sallah a masabkinsa. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الأعلى حدثنا سعيد عن صاحب له، يا كربو daga wani abokinsa, an Abi Malihin anna dhalika kana yawmal jumu'a, kana yawm jumu'atin. Wannan yaƙin ya kasance ne a ranar Juma'a. Wannan hadisin malamai suka ce an kawo shi a inda bai dace ba, da shi da hadisin da yake gabansa. Bari mu yi da hadisin sai mu ƙara bayani. حدثنا نصر بن علي قال سفيان بن حبيب خبرنا عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أبي المليح عن أبيه أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية في يوم جمعة. Yana tare da manzon Allah a zamanin Hudaybiyya. Hudaybiyya sunan wata rijiya ce wadda a kusanta ce aka yi sulhu Hudaybiyya. Ina a wannan wurin ranar Juma'a sai ta kama su. Wa asabahum matarun, kuma a wannan ranar sai aka yi ruwan sama. Lam tabtalla asfalu ni'alihim, wanda ruwan rishin yawan su har ya kai ga ma takalmin mutum in yayi tahiya a ciki ba su jikewa. Ana gane da kyau ko? Fa amarahum an yusallu fi rihalihim, sai manzo Allah ya umurce su su dai yi sallah a inda suke, ba ma sai an taru an yi sallar ta Juma'a ba. Wannan hadisin na farko abin da yake nunawa, ranar yaƙin Hunain, wanda yaƙi ne wanda yake da tarihi, wanda yake da darasi mai girma a cikin yaƙuƙuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin babban darasin da yaƙin Hunain ya shahara da shi shine yaƙin Hunain an yi shi ne hijira tana da shekara 8, a shekarar da kuma aka yi Fathu Makka. To shekarar nan musulmai sun yawaita sosai, domin bayan an yi buɗin Makka an samu musulmai sun mutane sun yi ta musulunta. To da za a shi a wannan yaƙin sai da aka samu sahabi, aka samu mutum 12,000 da ‘yan kai. To ba a taɓa tahiya yaƙin da aka samu irin adadin wannan mutanen ba. To sahabbai da ana bisa kan hanya suna kallon wannan yawan nasu, sai wasu suka fara alfahari, har wasu ma suna cewa lan nughlaba al-yawma an qillatin, yau dai kai ba za a taɓa cin mu ba in dai dalilin rishin yawa ne ake cin mutane, ma'ana yau yawan mu zai sa ma babu wanda ya isa ya ci mu yaƙi. Wannan talallabiya ce ko ba talallabiya ba ce? Da kuskure ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ladabtar da su a wannan lokacin da aka zo ana gwabza yaƙin, sai gashi tsanani ya kai tsanani, har ma wasu daga cikin mutane suna gudu, har ma suka fara tsammanin ma ko an ci su da yaƙi. Sai da kuma ƙarshe sai Allah ya turo da nasara, kogo ya juye da mujiya. Ana gane da kyau ko? Ma'ana nasarar ta zo. A wannan lokacin ne sai Allah ya sabkar da wannan ayar take cikin Suratul Tauba, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum min Allah shay'a. Ranar Hunain da kuka da yawan ku ya ruɗe ku. Wannan sai ke nuna ashe mu musulmai ba yawan mu ba ne alfaharin mu. Alfaharin mu shine bin Allah madaukakin sarki. Shi yasa shi lokacin Umar, a duk lokacin da aka zo a wajen yaƙi ya ga ana so a ci su da yaƙi, sai ya tattara rundunar tasa, sai ya musu nasiha. Daga cikin abin da yake ce musu, sai ce ya ma'asharal muslimin, Inna la nuqatilu nasa min uddatin wala adad. Ba wai muna yaƙin mutane ba ne ta hanyar ƙarhinmu da kuma adadin yawanmu. Innama nuqatiluhum bi hadha ad-din. Mu da addini ne muke yaƙar su, da imani ne muke yaƙar su. Sai ce fala'allakum ahdathtum amrin, mai yiwa kun yi wani zunubi ne, ku tuba zuwa ga Allah. Sai a tuba a wannan lokacin, sai a ce a wajen yaƙi kuma Allah sai ba su nasara. Ana gane da kyau ko? Ashe musulmai dogaran su babba a wajen yaƙi, makamin su babba a wajen yaƙi shine me? Shine imanin su. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai lokacin da musulmai za su yi yawa na hitar hankali, amma sai yawan nasu ya kasance ka gusa usayl, ka gusa isayl sayl, kaman yawan kunhuwar teku. Da ka zo ka sa hannu kana iya ka kwashe shi, da ka zo ka busa yana iya mi, yana iya here ya watsi. Dan mi? Yawan nasu babu imani, babu ƙarfin imani, sai kasance babu amfani. Ashe babban alfaharin musulmai shine imanin su. Allah ka ƙara mana imani. A taƙaice shine babban darasi da yake a cikin wannan yaƙin na Gazwatu Hunain. To ana a cikin wannan yaƙin an sabka a ranar Juma'a, sai ruwan sama suka sabko. To kun san an sabka dama ana buga kaimomi, kowa yana dan kewayensa, kowa yana cin kaimarsa. Da lokacin sallah yayi, sai manzon Allah ya sa mai kiran sallah yayi sallah, ya ce sallu fi rihalikum, kowa yayi sallah a inda yake. Sai kasance ba a haɗu ba aka yi me? Aka yi sallar juma'a. Ana gane da kyau ko? To shine ma'anan wannan. To idan kuka lura a nan, wannan juma'ar ta kama su ne a cikin me? A cikin balaguro. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisin da aka kawo a wannan babin, ai kaga ya shahi masu balaguro ne, amma bai shahi mi ba wanda suke ba a cikin balaguro. Domin su wanda suke a cikin balaguro asali juma'a ba mi bace akan su, ba dole bace akan su. Kenan dama kenan nan uzuri biyu ne ya haɗu, balaguro da kuma mi, da kuma ruwan sama. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan abu biyu ne suka haɗu, sai ya kasance sauƙin ya ƙara tsananta. To amma ku da kuke a gida, kenan ruwan sama a ibara ta malumai suna ganin bai kamata a ce sun hana an yi ba, sun hana an yi sallar juma'a ba, sai in ba wanda suka tsananta ba, wanda in mutum ya hutu yana tsoron ya halaka. Mala ya ce babu takhallufi anil jama'ati fil lailati albaridati aw al lailati al matira. Babu mai bayani akan at-takhallufu anil jama'a, ma'ana mutum ya ƙi halartar sallar jam'i ko kuma sallar juma'a fil lailatil barida, a cikin dare wanda yake mai sanyi, awil lailatil matira, ko kuma dare wanda aka yi ruwan sama. Wannan babin abin da yasa na ce juma'a dan saboda muna babi ne na me? Na juma'a. Amma asali babin a zahiri abin da yake nunawa sallah ta jami'i kai tsaye. In an ce ko sallah ta jami'i, ita ma juma'a ai ana jami'i a cikinta. Ma'ana dai babin wannan zai nuna muna shin dalilin sanyi ko ruwan sama ya halatta mutum ya ƙi halartar juma'a, haddathana, ko kuma ya ƙi halartar sallar jami'i. حدثنا محمد بن عبيد حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب النافع أن ابن عمر نزل بضجنان. عمر يا سبكا ضجنان. ضجنان سنن wani dutse ne. Fi lailatin barida, a cikin wani dare mai tsananin sanyi. Fa amara munadi, sai ya umurci mai kiran sallah, fanada, sai ya kiran sallah. Anis salatu fir rihali, a cikin kiran sallan sai ya ce as-salatu fir rihali, ku yi sallah a wurarenku, ma'ana a gidajenku. Qala Ayyub, ko kuma a wurin da kuka sabka. Qala Ayyub, Ayyub ya ce wa haddathana Nafi'un an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza kanat laylatun barida. Manzo Allah ya kasance idan dare mai tsananin sanyi ya kasance, au matira, ko kuma dare wanda ake ruwan sama, amara munadiya, yana umurtan mai kiran sallah, fanada, sai ya kiran sallah ya ce as-salatu fir rihali, ku yi sallah a gidajenku. Kun gani abin da muka samu shine dalilin ruwan sama a cikin kiran sallah ana sa as-salatu fir rihali. To abun tambaya, a wani lokaci ne ake sa as-salatu fir rihali, kuma ya ake sawa? Za mu gani akwai nau'i guda biyu wanda za mu gansu a nan gaba insha Allah.
Malai ce haddathana Mu'ammal ibn Hisham haddathana Isma'ilu an Ayyuba an Nafi'in qala nada Ibn Umar bis salati bi Dajnan. Ibn Umar yayi kiran sallah a Dajnan, thumma nada, sannan sai kiran sallah, ma'ana a cikin kiran sallan sai ya ce an sallu fi rihalikum. Wasu malamai suna cewa wannan summa litta'qib ce, sai da ya ƙare kiran sallan sannan sai ce sallu fi rihalikum. Ana gane da kyau ko? Shine ma'anan summa nada. Ina an samu annida'u guda biyu ko? Nida'ul azan da nida'u sallu fi rihalikum. Na'am, shine kenan. Wannan shine yana daga cikin nau'i daga cikin nau'ukan da ake faɗin sallu fi rihalikum, sai an ƙare kiran sallah sannan a faɗi wannan. Sai ya ce a qala fihi, sai ya ce a cikin wannan hadisin, thumma haddatha an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai ba da labari daga manzon Allah annahu kana ya'muru al-munadi fa yunadi bis salati, akan cewa manzon Allah ya kasance yana umurtan mai kiran sallah sai ya kira an sallu fi rihalikum, akan cewa ku yi sallah a gidajenku, fil lailatil barida, a dare mai tsananin sanyi. Ana gane da kyau ko? Wa fil lailatil matira, da kuma dare wanda ake ruwan sama, fi safari, a cikin balaguro. To ana ji da kyau ko? Kenan kan wani gaye ya ce a'a kai yau akwai sanyi ban zuwa juma'a, ban zuwa masallaci. Sai aka ce fi safari, a cikin balaguro. To bari mu gani zuwa gaba, shin ba a cikin balaguron ma ya halatta dalilin sanyi kake zuwa masallaci? Anan dai a cikin balaguro ne aka nuna. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Hammad ibn Salama an Ayyub wa Ubaidillah qala fihi fi safari. Shi ma a cikin riwayar sai ya ce wannan ya faru ne a cikin balaguro, fil lailatil qarra aw al matira. Al qarra ay al barida, a cikin dare mai tsananin sanyi, aw al matira, ko kuma me yake da suna dare wanda ake ruwan sama. Wannan hadisin yana daga cikin abin da yake nuna muna falalar kiran sallah, yasa wai hatta in kuna balaguro ma ana so ku kiran sallah. Ku ji wannan, ana cikin balaguro ne, in an sabka za a yi sallah sai manzon Allah ya ce a yi me? A yi kiran sallah. To balle a ce wai masallaci a zo a tada sallah an rasa mai yin me? Mai yin kiran sallah. Ya tabbata a hadisi ma manzon Allah ya ce ma wani ɗaya daga cikin sahabbansa, idan kana a cikin daji a cikin dabbobinka, sahabin da yake ma magana mai kiwo ne, yana ɗaya daga cikin makiwata, lokacin sallah yayi ka yi kiran sallah sannan ka yi sallah, domin wannan kiran sallan da za ka yi, duk wanda ya ji wannan kiran sallan na mala'iku daga cikin dabbobi za su maka shaida. Bayan wannan kuma akwai almatsutsai, mutanen kirki. An san almatsutsai ko? Mutanen ɓoye, ku ke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. To waɗannan wanda baka gani akwai mutanen kirki daga cikin su, mai yiwa ma nan da muke zamna akwai su. Yalla ƴan wuraren can da nake ganin ba mutane, yalla ma su ne a can. Wannan shine kenan. Za su zo su yi ne, za su zo su yi sallah tare da kai. Kenan kaga ka samu ladar me? Ladar jam'in ɓoye ko? Wannan shine kenan. Kenan mutum guda ma an ci kiran sallah, balantana mi? Balantana a cikin jami'i. Ashe yana da kyau a kula da kiran sallah. Wannan shine kenan. Malam ya ce حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله النافع عن ابن عمر أنه نادى بالصلاة بدجنان. يا كيران صلى أدجنان في ليلة ذات برد وريح، wani dare wanda yake ma'aboci sanyi da kuma iska. Faƙala fi akhiri nida'ihi, sai ya ce a ƙarshen kiran sallah, ala sallu fi rihalikum, ku saurara ku yi sallah a masabkin nan ku. Ala sallu fi rihalikum, ku saurara ku yi sallah a wuraren da kuke. Thumma qala, sannan sai ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah kana ya'muru al-mu'adhdhina, ya kasance na umurtan mai kiran sallah, idza kanat laylatun barida, idan ya kasance dare ne mai tsananin sanyi, aw zatu matarin, ko kuma dare ne ma'abuci ruwan sama, fi safarin, har yanzu ana tanana ta muku a cikin mi, a cikin balaguro, ya kulu yana cewa ala, ku saurara, sallu fi rihalikum, kowa ya sallah a gidajensa.
Inda wannan hadisin ya zamanto a sake da lokacin sanyi mun shiga uku. Mu limammai sai dai ka zo kai kadai ka kabarta sallarka. Mala ya ce haddathana Al-Qa'nabi. Al-Qa'nabi ya ce an Malik an Nafi'in anna Ibn Umar, ya'ni Ibn Umar, adana bis salati fi lailatin zati bardin wa rihin. Yayi kiran sallah a wani dare ma aboci iska da kuma sanyi. Faqala, sai ce ala sallu fi rihali, ku saurara ku yi sallah a masabkin nan ku. Thumma qala, sannan sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah, kana ya'muru al-mu'adhdhina, ya kasance yana umurtan mai kiran sallah, idza kanat laylatun barida, idan ya kasance dare ne mai tsananin sanyi, aw zatu matarin, ko kuma ma'aboci ruwan sama, ya kule yana cewa ala, ku saurara, sallu fi rihali, ku yi sallah a masabkin nan ku. حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن نافع عن ابن عمر قال نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم، mai kiran sallah na manzon Allah ya yi kiran sallah bidalika fil Madina, da wancan kiran sallan da aka gai, ma'ana yana ishara akan wata sarwaya ce ya kawo a Madina, fil lailatil matira, ma'ana bidalika ad-damir ya'udu ila ala sallu fi rihalikum, an gane ko? Shine ma'anan bidalika, ma'ana ai bidalika nida, bidalika al-adha, fil lailatil matira, a dare wanda yake da ruwan sama, wal ghadati al-qurra, kuma sai kasance asuba an yi ta al-qarra, ma'ana mai tsananin sanyi. Dama in an yi ruwa masu yawa ana iya mi tsananin sanyi. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawa hadha al-khabara Yahya ibn Sa'id al-Ansari an al-Qasim an Ibn Umar an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala fihi fi safari. Shi a cikin riwayar sa ya ce wannan a cikin balaguro ne ya kasance. Ana ta mi, ana ta nanata muku. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا الفضل بن دكين حدثنا زهير عن أبي الزهير عن جابر قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفره. Mun kasance tare da manzon Allah a cikin wani balaguro, fa mutirna, sai aka muna ruwan sama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce li yusalli man sha'a minkum fi rahlihi, wanda yake so daga cikin ku yayi sallah a masabkinsa, ma'ana yayi sallah a inda yake, ba sai ya zo mun haɗuri guda mun yi sallah ba. حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل أخبرني عبد الحميد صاحب الزيادي حدثنا عبد الله بن الحارث ابن عم محمد بن سيرين أن ابن عباس قال لمؤذنه، ابن عباس ياتي ما ميكرا سلن في يوم مطير، a ini wanda yake da tsananin ruwan sama, idan qulta ashhadu anna muhammadar rasulullah, idan kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, fala taqul hayya ala salati, to kada ka ce hayya ala sala, kul ka ce sallu fi buyutikum, ku yi sallah a cikin gidajenku. Da ya ce haka, fa ka annan nasa stankaru zalika, kawan mutane sun yi inkarin wannan dan suna ganin bakon abu ne, ba su saba jin an yi kiran sallah ba kuma an ce sallu fi buyutikum. Fa qala, sai ce kad fa'ala za man huwa khairun minni, yayi wannan abun wanda ya hini alkhairi. Wa yake nihi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ni ne misali nace muku yayi wannan wanda ya hini alheri, ai ina ji kai tsaye ba za ku yi wajen manzon Allah ba ko? Ai kun ga akwai manyan malaman mu a wannan gari, tana yawa sai a ce ya yalla da malam wani ne yake. Bayan wannan ma in ma ka ce bayan ba wa'annan ba, akwai manyan malaman da su gabace mu, su Imamu Malik mai yiwa da shi nake, tabi'i mai yiwa da su nake, sahabbai mai yiwa da su nake. To amma wannan sahabi ne ya ce yayi wannan wanda ya hini alkhairi, kenan wa yake nihi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace innal jumu'ata azmatun, lalle ita juma'a dole ce. Wa inni karihtu an uhrijakum, kuma ni na kyamaci in tsananta muku ne, fatamshuna fittini wal matari, sai ku hito kuna tahiya a cikin laka da ruwan sama. Wannan hadisin yanda yake shine, wata rana ne a Ibnu Abbas a ran Juma'a, lokacin shine limami na masallacinsu. A ran Juma'a an yi ruwa masu yawa da caɓo, an gane da kyau ko, haɗe da sanyi.
Yanzu da ladanin shi ya zo kiran sallah sai ya ce masa idan ka kawo hayya ala sala, ana gane da kyau ko? Sai ka ce sallu fi buyutikum. Kenan maimakon hayya ala sala, hayya ala fala, sai ka ce sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum. To mutanen ba su taba jin irin wannan kiran sallah ba, sai suka riƙa mamaki har suna shakka ya aka yi Ibnu Abbas ya zo da sabon abu. Shine sai nuna musu ga abin da yasa nace haka. Wannan hadisi in kuka lura shi ba a bayyana cewa a cikin balaguro ne ba ko ba mi ba, ko ba mi ba, ko ba a cikin balaguro ba. Kenan wannan sai ya nuna ashe ba dole sai cikin balaguro ba, hatta ana kuna cikin gari aka yi ruwan sama na huta hankali ko ruwan suna cikin zuba, ya halatta ya aka zo kiran sallah na dan ya ce sallu fi buyutikum, kuma ku zamna gidajen ku ku yi sallah, tare da cewa kuma wace sallah ce? Sallar juma'a, amma ku sai ku yi me? Sai ku yi azhar. Shi yasa Ibnu Abbas ya ce musu ni na san da sallar juma'a ɗaya ce daga cikin manya-manyan salloli, amma na yi haka ne don saboda in tabbatar muku abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ma'ana sauƙi ne Allah ya mi, Allah ya samar muku. Idan kuka lura wannan hadisan da muka karanta gaba ɗayan su suna nuna muna akwai wasu abubuwa guda uku da aka zano a cikin wannan hadisin da ake ce ma asbabu takhfif, abubuwan da suke sa amma mutum rangwame a cikin ibada. Ku gaya mini abubuwan nan. As-safaru, jazakumullahu khairan. Balaguro yana sa a ɗauke ma mutum wani abu da yake wajibi a kansa. Misalin me? Juma'a. To na gaba fa almaradu. A anya mun zanu musaran albarad ko albard, ba a cewa albard kai tsaye. Almatar shi ma ba a cewa almatar kai tsaye. A ba a cewa haka da shi ma. Dan in kace sanyi mai tsanani, kaman kayi tafsilin abin da yake a jumla guda za a faɗe sa. Ana gane da ke ko? Duk da ya zuwa haka ba ne. Bari in gaya muku, ruwan sama, taɓo, tsananin sanyi, iska, duk cikin abu guda ne ake sanya su. A? Ana gane da kyau ko? Al'usuru. Ana gane da kyau ko? Tsanani. Yanzu ana ruwan sama, hada ma kankara ke zuba, a ce ka je nan masallacin Tukur sallar juma'a, akwai tsanani ko ba tsanani? Akwai tsanani. Ana tsananin sanyi, a ce ka je wuri kaza sallar juma'a, tsanani ne ko ba tsanani ba? To in ka ce tsanani kenan sai abubuwa da yawa su me. Shi yasa duka ce kaza kaza na ce a ƙarƙashin wani yake. Ana gane da kyau ko? Al-usur yana daga cikin asbabut takhfif. To ku gaya muna na gaba kuma. Ina ji su kaɗai ne muka zano a cikin nan ko? Kenan wannan hadisan suna muna abubuwa guda biyu suna daga cikin abubuwan da suke sa a sauƙaƙa ma mutum wata ibada wadda take wajibi a kansa. Balaguro da kuma me? Da kuma tsanani. Malamai suka ce abubuwan da suke sa amma mutum sauƙi a addini abubuwa ne guda bakwai. Suna game su a cikin wani baiti nasu. Zan karanta muku shi a waƙe dan a ɗan yi nishaɗi sai a liƙe. Ana gane da kyau ko? Suke cewa wa'alam bi anna sababa takhfifi fi Islami sab. Karatu da nai ya sana dan manta ta. Bari in karanta ta a nan. Suka ce wa'alam bi anna sababa takhfifi fi shar'i sab'atun bila tawqifi وذلك الإكرام والنسيان والجهل والعسر وكما آبان وسفر ومرض وناقص فهذه السبعات في ما نص. أنا قاعد لك ku kilga sai muna zano su. واعلم بأن سبب التخفيف في الشرع سبعة بلا توقيف وذلك الإكراه والنسيان وجهل وعسر وعصر بيبا وذلك الإكراه والنسيان والجهل والعسر كما آبان وسافر ومرض وناقص فهذه السبعات فيما نصوا. Abubuwa guda bakwai. To ku zano mini su. As-safaru, balaguro. Aljahlu, jahilci, rishin sani. Al'usru, tsanani. A mun zano almarad. Annisiyanu, mantuwa. Tilastawa me ake tafi da larabci? A al-ikrahu. Wa zalika al-ikrahu. Aha. Ta sauran na biyar da na bakwai, na shida da na bakwai. Aha. Al'usru, ku zano shi ba, ku zano shi ba. Al'usru. Ta sauran na ƙarshe. Annaqsu. To kun san me annaqsu? Tawaya. Misali, kai ne sallar juma'a ta kama ka, kuma kayan da ke gare ka suna da janaba. An gace ko? An gane ko? Yanzu kuma in ka ce sai ka samu wannan kayan za ka yi sallar juma'a, za ka rasa me? Za ka rasa sallar juma'a. To ya za ka yi? Sallar juma'a za ka bari ta kubuce muku, haka za ka yi sallar? A? Inda babu tantama a ciki, mu ɗauki sallah wanda muka saba ta la'asar misali. Ka san da kamin ka samu wando mai kyau, sallar ta wuce, har magariba ta shiga. To ya za ka yi? Za ka yi sallar haka nan. Annakusu ne yasa aka baka damar ka yi sallah da me? Da wando mai me? Mai janaba. Wannan shine menene? Shine annaqsu, tawaya. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A tawaya yana daga cikin misalai na abubuwa da yawa. In Allah ya so, sati mai zuwa za mu buɗe da wannan bayanan abubuwan guda bakwai bi tafsil, dan saboda mu riƙe su da kyau, dan musamman na ɓangaren jahilci. Akwai mutane da yawa suna wasa da wannan, sai mutum ya ce bai sani ba, kuma ya ce ibada kaza ta yi da gare sa. Yan uwa masu girma, a yau mun ɗan ja lokaci sakamakon ba a yi saurin farawa ba. Idan kuka lura, karatu ya komo a nan waje. Za mu yi shawara da ku, kuna ganin a ci gaba a wajen ko a koma a ciki? A? Ban ji ba. A koma ciki kenan. Ina Malam Muhammad, me kace kai? A? Yau abin da yasa aka samu matsalan dan rishin sauti ne. Amma aka samu sauti mai kyau, duk wannan burukin ba zan yi ba. Ba zai yi tasiri ba. Ana gane da kyau ko? Cikin nan ya fi ko. To shi kenan insha Allah.